Jama'a, barka da zuwa Makullin Gida, wannan tasha tamu mai albarka. Barkamu da wannan lokaci, barkamu da sake saduwa da ku a wani sabon shirin namu. A cikin shirin namu na yau za mu yi bayani ne akan cin dabino, abubuwan da cin dabino ke ƙara wa mutum. Idan wannan lokacin ka ne ko lokacin ki ne na farko, ku danna mana subscribe da kuma alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu. Ta haka ne idan mun yi sabon bidiyo za a ganar da ku cikin gaggawa. Kar kuma ku manta da alamar like da comment, ta haka ne za mu faɗaɗa bincike domin kawo muku magunguna domin inganta kyau zamantakewar mu. Sannan da masu buƙata ko kuma shawara, ku ajiye mana comment ko kuma fatan alkhairi. Ko kuma kuna buƙatar wani magani, za mu dinga bibiyar tambayoyi kamar yadda muka faɗa muku. Cin dabino yana ƙara wa mutum ƙarfin gani. Cin dabino yana hana karyewar gashi. Cin dabino yana ƙara wa mutum kyau. Cin dabino musamman ga sanyin safiya yana maganin sammu. Cin dabino yana ƙara wa ƙwayoyin halitta ƙarfi. Cin dabino yana saita jini da ƙara shi a jikin mutum. Cin dabino yana ƙara wa maza kuzari fiye da yadda suke zato. Cin dabino ga mace mai ciki yana sa ta haifar da 'ya'ya kyawawa. Cin dabino yana maganin basir kowane iri. Cin dabino yana gyara fata. Cin dabino yana hana rama. Cin dabino yana maganin ƙiba mai cutarwa. Cin dabino yana hana mutum yawan jin yunwa. Cin dabino yana ƙara wa mace mai ciki lafiya da abin da ke cikinta. Cin dabino yana kashe guba a jikin mutum. Cin dabino yana maganin ciwon nono ga 'ya'ya mata. Cin dabino yana maganin motsewar jiki. Cin dabino yana ƙara wa gashi yawa da kuma baƙi. Idan ka yawaita cin dabino akai-akai, za ka sami kuzari sosai da ƙarfin garkuwar jiki. Kuma cikin yardar Allah za a daɗe ba a ce maka jika ba, ba jika ba. Abin nufi za ka zauna lafiya. Jama'a, Allah ya sa mu dace. A tabbata an mana subscribe domin samun shirye-shiryenmu masu ilmantarwa. Makullin Gida ta ku ce.